To jama'a, wasu da dama daga cikin 'yan Najeriya sun cika da mamaki tun bayan da sabon ɗan shugaban ƙasar Najeriya, President Bola Ahmed Tinubu, ya bayyana lokacin da ake tsaka da karɓar kebura. Sabon ɗan shugaban ƙasar Najeriya ne ya bayyana cewa mamarsa ce ta gaya masa cewa shugaban ƙasar Najeriya ne babansa ne na jini.
Tinubu by name. Asiwaju Ahmed Bola Tinubu is my biological father.
Shugaban ƙasar Najeriya Bola
According to the history which my mother gave to me before I came to Lagos in search of my father. This is my fifth year now in Lagos.
Yanzu ita ce shekara ta 5 a jihar Lagos.
She told me, she said Asiwaju Ahmed Bola Tinubu was a very good friend of Fela, while she was a Fela dancer. That is how they met. They gave birth to me. Then Tinubu has nothing before. He has nothing. Even she even said then he was living in Obalende, and that Obalende that he was living, there was only one bridge then. In those days, there was only one bridge in Obalende. There they sell goats, cow, and under the bridge they were even doing this their
Ganin cewa wannan ai ba abin ban mamaki ba ne, domin a 'yan satuttukan da gabata ne aka samu wani ɗan asalin ƙasar Kenya da ya ikirarin cewa wanda ya fi kowa kuɗi a duniya gabaki ɗaya ya kasance babansa ne. Yadda suke da matuƙar kama da Elon Musk. Shi mai ra'ayi game da wannan bawan Allah da ya ikirarin cewa shugaban ƙasar Najeriya President Bola Ahmed Tinubu babansa ne, kamar yadda mamarsa ta bashi wasiya? Mu haɗe a comment section. Allah kai mana jagora.